إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Yau Lahadi muna karanta wani littafi na Da'u wa Dawa. Muna nan cikin bayanin da malam yake mana mai tsawo game da ababen da sabon Allah subhanahu wa ta'ala yake haifarwa. Malam ce wa minha hirmanu da'wati rasulillahi wa da'wati mala'ika. Daga cikin abin da saba ma Allah yake haifarwa akwai haramta wa mutum da'wati rasulillah, addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko yake ma mu'minai, wa da'watil mala'ika, da addu'ar da mala'iku suke ma mu'minai. Idan mutum ya zamto yana saba ma Allah sai ya zama shi bai cikin wannan addu'ar. Wa inna Allah subhanahu amara nabiyahu an yastaghfira lil mu'minina wal mu'minat. Domin Allah ya ba annabinsa umarni yayi istighfari ga mu'minai maza da mu'minai mata. An ce ya dinga musu istighfari da mala'iku ma. Allah ce fastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ba manzo Allah umarni cewa ka dinga neman gafarar zunubanka da kuma mu'minai maza da mata, su ma ka nema musu istighfari. To idan mutum ya zamto yana saba ma Allah bai cikin wa'annan da manzo Allah yake mu istighfari kenan, musamman idan saban yayi girman da ya cire mai sunan mumini, sai zama ya haramta ma kanshi addu'ar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ba ƙaramin asara ba ne a ce annabi yana addu'a amma mutum baya ciki. Haka mala'iku, kamar yadda Allah ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da mala'ikun da suke gefen al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da gode ma Allah mahaliccinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna masu imani da Allah, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, kuma mala'iku suna neman gafara ga mu'minai, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah mahaliccinmu ka wadaci komai ko ka yalwaci komai da rahama da kuma ilimi. Mana iliminka ko rahamarka ta kewaye komai, haka iliminka shi ma ya kewaye komai. Faghfir lil ladina tabu, kai gafara ga wanda suka tuba, wattaba'u sabilak, kuma suka bi hanyarka, waqihim azabal jahim, ka kare su daga azaba ta jahim, ta wutar jahim.
Rabbana, ya mahalicinmu, adkhilhum, ka shigar da su, jannati adnin allati wa'adtahum, aljanna ta zama wadda ka musu alkawari, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, su da wanda ya zama na ƙwarai cikin iyayensu da kuma matansu da zuriyarsu. Innaka antal azizul Hakim, lallai kai mabuwayi ne mai hikima. Wa qihim sayyi'at, ka kare su daga fadawa cikin munanan abubuwa da mummunar azaba. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta, lallai duk wanda ka kare shi daga fadawa cikin mummunar azaba a wannan yinin, to lallai ka mai rahama. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine falala mai girma. To wannan shine addu'ar da mala'iku suke ma ainihin muminai, addu'ar da mala'iku suke ma muminai. Saboda idan mutum ya shiga cikin muminai, ya shiga cikin masu tuba, to zai samu wannan garaɓasar. Fa hadha du'aul mala'ikati lil mu'minin. Malai ce wannan shine addu'ar da mala'iku suke ma muminai, amma at-ta'ibina, masu ƙoƙarin tuba. Don sun ce faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka, ko ke gafara ga wanda suka tuba. Ashe wanda bai da niyyar tuba bai cin wannan addu'a, yana laifi kuma bai ba kanshi labarin cewa ya kamata ya tuba. Almuttabi'ina likitabihi wa sunnati rasulihi, masu bin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina la sabila lahum ghayrahuma, wanda ba su da ta hanya in ba hanyar nufin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, abin da suka riƙe sai wannan. Fala yatma'u ghayru ha'ula'i bi ijabati hadhihi ad-da'wa, kada wani wanda ba wa'annan ba yayi kwadayin shi ma a amsa mai wannan addu'ar ko ma ya shiga cikin addu'ar. Idza lam yattasif bi sifatil mad'uwi lahu biha, idan bai siffanta siffar wanda aka mai wannan addu'ar ba. Allahu musta'an. Yace min uqubatil ma'asi fil akhirah. To ga wasu daga cikin uquba kuma da ake ma masu saban Allah a lahira, wannan da ya kawo mana a duniya ne. Wa min uqubatil ma'asi ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi min hadith Samurah bin Jundub qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam mimma yukthiru an yaqula li ashabihi. Samura dan Jundub yake cewa manzo Allah yana da yawa, yana yawan ce masahabbansa idan aka gama sallar asuba, hal ra'a ahadun minkum al-barihata ru'ya, shin ɗaya daga cikin ku a daren jiya da yayi bacci yayi mafarki? Fa yaqussu alaihi ma sha Allahu an yaquss, sai wanda Allah ya so ya ba manzo Allah labari, sai ya bashi labari, ce ni na yi mafarkin kaza, manzo Allah ya fassara mai. Shi ma annabin yayi mafarki ya ba su labari kuma ya fassara musu mafarki din. Saboda lokacin sahabbai mutane ne na ƙwarai, mutanen ƙwarai kuma galiban mafarkinsu yakan zama gaskiya. Gwargwadon gaskiyarka na magana, gwargwadon gaskiyarka wajen mafarki. In kana da gaskiya a magance, a farke, to in kai mafarki za ga mafarkin da wahala ka ga ya zama ƙarya. Saboda ka mafarki shi sa hatta annaba aka musu wahayi ta ɓangaren ta hanyar mafarki. Har manzala ke cewa lam yabqa min an-nubuwati ila al-mubashirat, a cikin annabta ba abin da ya rage sai dai bushara. Aka ce mai bushara, ya ce kyakkyawan mafarki da mutum zai gani ko a gane mai. Wani ma kyakkyawan mafarki ce na ganka kaza, wanda mafarki ne mai kyau, ko kuma kai ka ga wannan mafarkin kyakkyawa, to wannan bushara ce Allah yake ma ga wani abu, domin asalin annabta a baka labarin wani abu da bai faru ba ce ma zai faru, ko wani abu da yake fake. Yasa har ma manzo da ke cewa shi mafarki na ƙwarai na ƙwarai wani ɓangare ne cikin kashi 60 na annabta. Saboda kamar manzo Allah yakan tambayi sahabbansa waye mafarki bayan sallar asuba. Suka ce domin bayan sallar asuba shine lokacin da baka daɗe da tashi daga bacci ba, lokacin baka manta da mafarkin ba.
Amma idan ya zama gari ya waye ka shiga harkokinka, za ka iya mantawa. To kuma ba so ka yi kuskure wajen faɗin mafarkin yadda ka yi shi, domin kuskuren faɗinsa zai kawo kuskure wajen fassara shi. An gane ko? Kuma mafarki, idan ka yi mafarki mai kyau, to sai ka faɗan ma wanda kake so sai ya fassara ma. Amma in ka yi mafarki mara kyau sai ka ɓoye, kada a fassara. In ba fassara ba ƙila Allah kiyaye. Saboda haka manzo Allah yakan tambaye sahabbansa waye mafarki. Wa innahu qala lana dhata ghadatin, to wani gari da ya waye da safe bayan gama sallar asuba sai ya ce mana, watan shine yayi mafarki, yanzu zai ba su labarin mafarkin da yayi. Innahu atani laylata atiyani wa innahu mubta'athani wa innahuma qala li intaliq. Yace a daren jiya na yi mafarki, na ga wasu mutum biyu sun zo min, wa ibta'athani kuma sun tada ni, wa innahuma qala li intaliq, suka ce tashi mu tafi. Wa inni intalaqtu ma'ahuma, sai na tafi tare da su. Muna tafiya, wa inna ataina ala rajulin muttaji'in, ko sai muka ga wani mutum a kwance ya kwanta. Wa idha akharu qa'imun alaihi bi sakhratin, sai ga wani mutumin kuma a tsaye a kansa da katan dutse. Wa idha huwa yahwi bi sakhrati li ra'si, sai gashi yana gangarawa da wannan dutsen zuwa wajen kansa, sai jefa dutsen a kansa. Yahwi ay yulqi bihi, yake jefa dutsen a kansa. Fa yathlaqu ra'sahu, sai rutsa kansa. Fa yatadahdahu al-hajaru, fa yatadahdahu al-hajaru ha huna, sai dutsen ya gangaro nan, wannan aka jefa dutsen sai ya gangar dutsen ya gangare wani guri. Fa yatba'u al-hajara, sai ya bi wannan dutsen. Fa ya'khudhuhu, sai ya ɗauko dutsen. Fala yarji'u ilaihi, ba zai dawo wajen wannan mutumin ba da aka rotsa kan shi, hatta ya siha ra'su kama kana, sai kan ya inganta ya koma yanda yake. Bayan an rotsa kan dutsen ya gangare, kafin mai ɗauko dutsen ya je ya ɗauko ya dawo, sai a mai da kan normal kamar bai komai ba. Thumma ya'udu alaihi, sai ya ƙara komawa. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala al-marrata al-ula, sai ya ƙara rotsa kan kamar yadda ya mai a karo na farko. Qala, sai na ce, qultu, sai na ce lahuma, ga wannan mutane guda biyu, subhanallah, ma hadhani, wayannan mutane kuma waye da waye? Waye wannan yake rotsa ma wancan mutumin kai, shi kuma wanda ake rotsa ma kan waye? Qala li, sai suka ce min intalik intalik, kai dai mu tafi mu tafi. Fantalaqna, muka tafi. Fa ataina ala rajulin mustalqin liqafahu, sai kuma muka samu wani mutum shi kuma ya yi rigingine akan ƙeyarsa. Wa idha akharu qa'imun alaihi bi kalubin min hadid, sai ga wani kuma a tsaye akan shi da wata ƙugiya ta ƙarfe. Wa idha huwa yati ahada shaqqai wajhihi, sai kaga ya je ya samu wani ɓangaren fuskar, ɗaya daga cikin ɓangarorin fuskarsa. Wa yusharshiru shidqahu, sai fara ainihin yanka ainihin shidqahu, gefen bakinsa. An ce shidq shine gefen baki nan kenan. Yusharshir, sai dinga kagarawa, yana gogawa, yana yankawa. Ila qafahu, in ya fara yankawa tun daga gefen bakinsa sai ya kai ƙeyarsa. Wa min kharahu ila qafahu, sai kuma ya zo ya fara kigawa, yana yankawa daga ainihin ramin hancinsa, shine minkhar. Shi ma ila qafahu, in ya fara yankawa daga nan ramin sai ya kai ƙeyarsa. Wa ainihu, sai kuma yayi ƙara sama, sai ƙara caka wannan zartan ko kuma wannan ƙugiyar a idansa, sai ya ƙigara ya ƙigara yana goga kamar yadda ake yanka katako, ila qafahu, zuwa ga ainihin ƙeyarsa. Wannan ɓangare farko kenan, na farko na fuskarsa. Sun mai tahawul ila janibil akhar, sai koma ɗayan ɓangaren fuskar nasa. Yanzu ya yi ɓangare farko daga muƙamuƙin shi ya kai ƙeya, daga ramin hancinsa ya kai ƙeya, daga idansa ya kai ƙeya, sai kuma ya koma ɗayan ɓangaren. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janibil awwal, sai ya mai irin abin da ya yi ɓangare na farko. Fama yafragu min dhalika al janib, ba zai gama ainihin yanka wancan ɗayan ɓangaren ba, hatta ya sihha dhalika al janib kama kan, har sai wancan na da ya fara yankawa sai ya koma ya inganta, ya zama kamar yadda yake da kafin a yanka. Sun mai udu alaihi, sai ƙara komawa.
Fa yaf'alu mithla ma fa'ala fil marrati al-ula, sai ƙara mai irin abin da ya mai a karo na farko. Qultu subhanallah, ma hadhani, su waye wayannan kuma? Fa qala li intaliq intaliq, suka ce mu tafi dai mu tafi. Fantalaqna, sai muka tafi. Fa ataina ala mithli tanur, sai muka je wani guri kamar tandar waina, katuwar tanda. Fa idza fiha laghtun wa aswat, da muka leka muna zuwa kusa da tandar sai muka je laghatun, hayaniya. Nan ce laghat irin hayaniyar da baka jin ma me ake cewa, wa aswat da ihu, ana ihu, sauti yana fitowa daga cikin tandar. Qala fattala'na fihi, sai muka leka cikin tandar. Fa idza fihi rijalun wa nisa'un uratun, sai gashi a cikin tandar ga maza ne da mata tsirara. Wa idza hum yatihim lahbun, sai muka ga ashe wani harshen wuta, tandar an kunna wuta ne, to harshen wutan yakan laso su ya ƙona su min asfala minhum, daga ƙasan su wata wuta ce take bullowa, harshen ta ya kawo musu ainihin abin nan bara. Fa idza atahum dhalika al-lahabu dawdaw, idan wannan harshen wutan ya zo sai su ihu. Fa qala, ya ce qultu lahum, sai na ce ma wannan mutane guda biyu, man haula, wannan kuma su waye? Qala li intaliq intaliq, mu tafi dai mu tafi. Fantalaqna, muka tafi. Fataina ala naharin ahmar mithla dami, sai muka je muka samu wani teku jajawur, teku ne amma kaman jini. Fa idza fi nahari rajulun sabihun yasba, a cikin wannan tekun ko kuma wannan ruwan sai ga wani mutum mai ninkaya yana ninkaya a cikin wannan ruwan na jini. Wa idza ala shattin nahri rajulun, a gefen ainihin wannan ruwan kuma ga wani mutum nan a tsaye, kad jama'a indahu hijaratun kathira, ya tara dutsuna masu yawa a gefen shi. Wa idza zalika sabihu yasbahu ma yasbahu, wancan mai ninkayar zai yi ninkaya yi ninkaya, sai thumma ya'ti zalika alladhi qad jama'a indahu alhijara, sai ya taho zuwa ga wancan mutumin da yake gabar ruwan wanda ya tara dutsuna, fayafgharu lahu fahu, sai ya hangame mai bakinsa. In ya buɗe bakin, shi kuma wanda yake gefen fayulqimahu hajaran, sai ya ɗauki dutse ya jefa a bakinsa. Fayantaliqu, sai ya juya, yasbahu, ya je ya ƙara ninkaya, summa yarji'u ilaihi, ya ƙara dawowa. Kullama raja'a ilaihi, duk lokacin da ya dawo, faghara lahu fahu, sai ya wangame mai bakinsa, fayulqimahu hajaran, sai ya jefa mai wannan dutsen. Qultu lahumu ma hadhani, nace musu dai wayannan kuma su waye? Qala li intaliq intaliq, mutafi dai mutafi. Kaga duk sanda je ga wasu abu sai ya tambaya ko kuma ba a bashi amsa. Amma me yasa bai je ni tambaya ba? Saboda ba a ce mai kai ya ƙara tambaya ba. Ba kaman Annabi Musa ko da aka ce innani tab'atani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Kaga Annabi Musa sanda zai bi annabi Khidir an sa mai sharadin in dai ka bi ni ba tambaya, ka bari in an gama za a baka labarin me ya faru. Amma shi na annabi ba su ce mai kai daga nan ka ƙara tambaya ba, saboda ka inda ya tambaya ba za su ba da amsa ba, shi kuma bai fasa tambayar. Duk inda ya je sai ya ce man hadha aw man hadha ne, waye wannan kuma ko su waye wayannan? Suka ce dai intalik intalik, mu tafi dai mu tafi. Fa ataina ala rajulin karihil mir'ati, sai na je ga wani mutum, muka je wajen wani mutum mai mummunan ainihin gani, mana bai da kyan gani, in ka gan shi ba za ka ƙara son ka gan shi ba. Au ka akrahi ma anta ra'in rajulin mar'a, ko kuma fi kyamar abin da za ka ga mutum wajen gani, za ka gan shi bai da kyan gani. Wa idza huwa indahu narun yahushuha, sai muka samu wannan mutumin a gurin shi akwai wuta, yana ziga wutar, yana hura ta, yana wa yas'a haulaha, yana kaiwa ya komo a gefen wutan. Qultu lahum ma hadha, nace musu wayannan kuma waye shi mai hura wuta? Qala li intaliq intaliq, suka ce mu tafi dai mu tafi. Fantalaqna, muka tafi, hatta ataina ala rawdatin mu'timatun, sai da muka je wajen wani lambu mu'tima mai yawan bishiyoyi, min fiha min kulli nau'in rabi', duk wani nau'i na tsiro ko na fulawa da ake samu A lokacin damuna zaka samu a wannan lambun akwai shi, ya cika ya batse. Wa idza baina zahranay ar-rawda rajulun tawil, a tsakiyar wannan lambun ga wani dogon mutum, la akadu ara ra'sahu tulan fi sama, kai da kyar ma kaman ba zan iya ganin kansa ba saboda tsawo da ya a sama, kanshi yana can sama, kaman ba zan iya ganin kansa ba. Wa idha hawla ar-rajul min akthar wildanin ra'aytuhum qad, a gefen wannan mutumin sai na ga yara mafi yawa da na taba gani. An tara yara ƙanana, ban taba ganin inda aka tara yara ba kamar ranar a wannan gurin wannan mutumin. Qultu ma hadha, nace waye wannan kuma, wa ma haula'i, kuma wayannan yaran su waye? Qala li intaliq intaliq, muje dai muje. Fantalaqna, sai muka tafi. Fataina ila dawhatin azima, sai muka je wajen wata katuwar bishiya. Lam ara dawhatan qattu a'zama minha, ban taba ganin bishiya katuwa ba fiye da mafi girma fiye da ita, wala ahsan, kuma bishiya mafi kyau. Qala li irqi fiha, sai suka ce hau bishiyar nan. Fartaqaina fiha, sai muka hau bishiyar. A saman bishiyar saboda girmanta, ila madinatin mabniyatin bi labani dhahabin wa labani fidda. Akan bishiyar ba wai gida ba ne, gari ne akan bishiyar. Wani gari ne, Madina ce, wani birni ne akan bishiyar aka gina shi da dutsen zinari da kuma dutse na azurfa. Kaga aka ce an yi gini da dutsen zinari, ya zaka ga ginin? Ai ba ƙaramin kyau zai yi ko? Dutsen zinari. Ina ga a duniya waye sai gini da dutsen zinari? Ai babu. Ba wanda zai iya gini da dutsen zinari, duk kuɗinsa kuwa, sai dai a ɗan makala shi a jiki. Qala fatina babal Madina, muka je ƙofar wannan birnin. Fastaftahna, muka ce a buɗe mana, fafutiha lana, aka buɗe. Fadakhalnaha, sai muka shiga wannan birnin. Fatalaqana rijalun, sai wasu mutane suka tarbe mu. Shatrun min khalqihim ka ahsana ma anta ra'in, rabin halittar su kamar mafi kyawun abin da ka taba gani na kyawun halitta. Wa shatrun minhum, ɗayan rabin kuma ka akbahi ma anta ra'in, kamar mafi munin abin da ka taba gani na halitta. Jikinsu ɗayan ɓangaren mai kyau, ɗaya kuma mara kyau. Qala lahum, sai wayannan mutanen suka ce mai wayannan mutanen masu rabin jiki mai kyau, rabi mara kyau, izhabu faqa'u fi dhalika an-nahr, ga wani ruwa korama can tana gudana, ku je ku fada ciki. Qala, ya ce fa idza naharun mu'taridun, sai ga wani korama ya gicciya yana yajiri yana gudana. Ka anna ma'ahu al-mahdhu fil bayad, kai ka ce ruwan koramar nan kamar nono yake wajen fari. Zahabu, suka tafi, fa waqa'u fihi, suka fada cin wannan ƙoramar. Thumma raja'u ilaina, suka dawo wajenmu. Wa qad dhahaba dhalika as-su'u anhu, wannan mummunan abin na jikinsu ya tafi. Qala li hadhihi jannatu adn, wannan babban birnin da ka gani an yi gidaje na zinari da azurfa, ita ce aljanna ta zama da mu'mini za su shiga. Wa hadhaka manziluka, ga wani gida can a sama shine gidanka. Fa sama basari su'udan, sai ido na ya dagu yayi sama. Fa idza qasrun, sai ga wani katafaren gida ina hangen shi, mithlu rababatil bayda, kaman farin girgije. Qala li hadha manziluka, suka ce wannan shine gidanka fa. Qultu lahuma barakallahu fikuma, Allah ya muku albarka. Fa zarani fa adkhula fi adkhulahu, to ku barni in shiga gidan. Qala, suka ce amma al'ana fala, amma yanzu ba za ka shige shi ba, wa anta dakhiluhu, amma za ka shige shi nan gaba. Qala, ya ce qultu lahum, sai nace musu fa inni ra'aytu منذ laylata ajaban, lalle tunda muka tashi da daddare yau na ga ababan mamaki. Fama hadha alladhi ra'aytu, to me wannan abin da na gani? Qala li amma inna sanukhbiruka, suka ce to amma yanzu lalle mu za mu baka labarin wayancan mutanen da ka gani su wane ne. Amma ar-rajul al-awwal, amma mutum na farko, alladhi ataita alaihi, wanda kaje ka same shi, yuthlagu rasuhu bil hajar, ana konkwatsa kanshi da dutse.
Shine na farko da ya fara gani ko? Fa innahu ar-rajulu ya'khudhu al-Qur'an, to shine mutumin da zai karanta Qur'ani ko ya haddace ko ya karanta, daga baya fa yarfuduhu, ya watsi da Qur'anin, bai karantawa, balantana ma ya aiki da shi. Wa yanamu 'ani salati al-maktuba, kuma ya bacci daga sallar da ta zama wajibi, har ya dinga yin bacci baya yin sallah a lokaci. To shine ake mai wannan ukubar. Wannan da aka ce bacci daga sallar da ta zama wajibi, idan mutum yayi bacci aka gama sallah bai yi laifi ba. Su ne da mutanen da manzo Allah aka ba uzuri, ya ba uzuri, yake cewa man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha. Duk wanda yayi bacci da game da sallah ta wajibi, sai da gama sallah sai ya farka, to idan ya farka sai ya yi ta, in kuma ya tuna sai yi. Wannan shine kafara. Amma wannan ana magana wanda hakan ya bai zama mai al'ada ba, an gane ko? Ka ya samu mutum sau ɗaya a shekara, wata rana wani dalili ya sa, ko a lokaci dai bayan lokaci, ko bai kwanta da wuri ba, ko ya sha wani magani, haka ta faru da shi ko? Wannan shi ake magana, ba wanda hakan ya zama mai al'ada ba. Kullum shi baya sallar asuba sai an gama, kila ma sai rana ta fito. To wannan shine ake magana, shine manan yanamu an salatil maktuba, yana bacci baya yin sallar wajibi. To wannan shine za a dinga kunkutsa kanshi. Allah kiyaye mu. Wa amma ar-rajulu alladhi ataitu alayhi yusharshiru shadquhu ila qafahu wa minkharahu ila qafahu wa aynahu ila qafahu. Amma mutumin da naje na samu ana yanka muƙamuƙin shi zuwa ƙeyarsa da hancinsa zuwa ƙeyarsa da idansa zuwa ƙeyarsa, fa innahu ar-rajulu yaghdu min baitihi, shine mutumin da zai sammako daga gidansa, fa yakdhibu al-kadhibata tablughu al-afaq, ya ainihin yi ƙarya wanda ƙaryar za ta kai sasanni, za ta yaɗu a sansanin duniya. Duk mutumin da ya ƙarya kuma ƙaryar ta yaɗu kuma ya mutu bai tuba ba, to shine za a dinga ƙigara ainihin zarto a yanke bakinsa har ƙeyarsa saboda wannan ƙaryar da ya yi. Kun ga san da manzo Allah ya wannan magana ya ce tablugul afaq ko zai yi ƙarya da za ta yaɗa gari. A lokacin idan mutum ya yi ƙarya kafin ta yaɗa gari akan daɗe, domin babu wasa'il at-tawasul al-ijtima'i, social media da zai yaɗa ƙarya a wancan zamani. Amma yanzu za ga mutum yana kwance a kan gadon shi zai ƙirƙiri ƙarya ya rubuta ta karaɗa duniya ko? Kaga wannan hadisin yana cikin mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu me ya kai yawan ƙarya da ake a social media? Ƙarerai iri-iri, amma mutane sharri. Kuma shi wannan abin da ka rubuta yana nafa ko bayan ka mutu. Isa da mutumin zai rubuta wannan abin ya tabbatar da cewa mala'iku suna kallon shi, kuma ƙaryar tana nan, ko mutum bayan ya mutu in an gana ma za a iya dawo da ita. Musamman yanzu suna wata al'ada, abubuwan da ka rubuta shekara 10 ma sai ga suna dawo ma da shi. Shekara 5 tsofaffin rubutun da kai sai ga ana dawowa da shi, kama ana tuna ma abubuwan da ka rubuta. To wani ma sai bayan ya mutu za a ƙara dawowa da abin da ya rubuta. Kaga in ƙarya ne fa. To lallai mutum ya kiyayi ƙarya, musamman ƙarya da take da alaƙa da yi ma wasu sharri. Ƙarya da take da alaƙa da yi ma wasu sharri, wannan ta fi kowace ƙarya hatsari. Dan wallahi idan mutum bai yafe ma ba, ba za ka shiga aljanna ba. Sai an muku hisabi. In an muku hisabi a wabto ladaka a bashi gwargwadon yadda ka mai sharri. Akwai mutanen da sun ƙware wajen yi ma mutane sharri, sun ƙware, kuma wasu ma da sunan addini, al'asafi shadid, da sunan addini sai ka ji an lafto ma wani abin da baka taɓa tunaninsa ba, a ce ai ga yanda kake, kuma su yaɗa. Allah kiyaye mu. Wa amma rijalu wan nisa'u al'uratu, amma maza da aka gani da mata tsirara, alladhina hum fi mithli bina'i tanur, wanda su suna cikin wani kamar ginin tanda, fa innahum zunatu wazzawani, to su kuma mazinata ne da maza da mazinata mata aka tara a guri ɗaya, wanda suka mutu suna zina kuma ba su tuba ba, to su ne za a sa a cikin wannan tanda ɗin ana gasa su suna ihu. Allah kiyaye mu. Zina ita kanta wani bala'in laifi ne wanda yake Idan mutum Allah ya taimake shi a rayuwarsa bai taɓa zina ba, to ya tabbata akan haka har mutuwa ta same shi. Babu laifin da Allah yake kishi kamar ya ga bawansa ya yi zina ko baiwarsa ta yi zina. Kuma duk laifi yana da wahalar bari idan mutum ya saba da shi ko? To amma ita zina tana cikin wanda suke fi kowane laifi wahalar bari. Yasa ita abin da ake so mutum ma kada ya fara. Kwata-kwata a ce bai taɓa yi ba, wannan shine. Saboda in ya riga ya fara har ya fara jin daɗi, to za ka ga wani matan shi huɗu amma kuma yana zina. Saboda ta zama mai bala'i da cuta, kuma ba wani daɗin ta yake ji ba, haka dai ta zama mai bala'i. Idan ko mutum ya taɓa yi, to ya sauri ya tuba. In ya tuba, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Wanda yake ya tuba daga zunubi, to kamar wanda bai da zunubi ne. Kuma Allah bai haramta zina ba sai da ya halatta aure ko? An ba da dama mutum ya aure. Saboda ma Allah shi halicci ɗan adam. Akwai mutumin da ba zai iya gamsuwa da mace ɗaya ba saboda wasu dalilai na halitta, sai Allah ya halatta a yi mata huɗu. In dai mutum yana son kamewa, mata huɗu za su kamar da shi. Amma da wanda ga bai kame ba, to lalle ba kamamman ba ne. Mutum ya yi mata huɗu. Saboda Allah shi ya halicci ɗan adam da sha'awa. Bai ce mutum ya daure ba, ya daure ya daddana sha'awar ba aure har ya mutu. A'a, an ba da dama ya aure. Yasa ake so a yi ƙoƙari a sauwaƙe aure, a takura zina. Duk hanyoyin zina su zama masu wahala, masu tsada. Aure ya zama shine mene mene mai sauƙi. Kada ya zama aure shine mai sauƙi, mai wahala, zina kuma mai sauƙi. Mutum yana so ya aure sai ya sha wahala, amma zai zina ba wahala. Don al'umma ta zama haka, to lallai alfasha za ta yi yawa. A yi ƙoƙari a ga an sauwaƙe aure, a rage al'adu da suke sa in an tashi aure ba za a yi da wuri ba. Za ga matashi yana son matashiya, kowanne ya isa aure. Ita ta isa aure ta ƙosa ai, shi ma ya isa ya ƙosa ai. Amma kuma sai a ce wai sai ta gama karatu. Ana gama karatu ne? Wani karatun za ta gama? A yi auren mana ci gaba da karatu, ko ba shi kenan ba? A zuwa in ma ana tsoro a kira mahaifinsa a ce to da sharaɗin za ta ci gaba da karatu. Amma ga ƙatuwar budurwa malam ta kai ta kawo a ce wai sai ta gama karatu. Kuma wata ma ta gama karatun ba abin da ce da shi. A tura ta cikin ƙattan maza wai sai ta gama karatu. Ba ta da kwanciyar hankali. Ai ta jaraba ma tana faɗuwa. Ko ba ka ba ne? Ya za ta ci jarabawa tana son aure? Ka san aure ko yadda ka san tsutsa haka yake tsungulin mutum. In mutum ya je, in dai yaro ya ce yana son aure, musamman mace, to a mata kawai. Ka mata tun kuna ku biyu. Ka rabu da ita lafiya. Karatu daga nan har ta mutu ta ji ta yi, ko na boko ne ko na addini. Kuma abin takaici ma wasu yaran ma sai ga karatun da za su yi din ma matan ba karatu ba ne da al'umma take buƙata. Karatun da al'umma take buƙata na mace bai wuce koyarwa a makaranta ko kuma medicine ko? Wannan su ne mai ga wani shiriri ta za ta je ta karanta. Ta gama karatun ma ba aiki. Mazan ma sun yi karatu ba su samu aiki ba, balantana mata. Duk dai ba a ce kar a yi ba, a yi din. Amma duk sanda aka ga cewa ga yaro ya isa aure, ga yarinya ta isa aure, yaron da sana'ar shi zai iya riƙe ta, kada a takura a ce wai sai ta gama karatu. Wannan yakan kawo barna ta biyo baya. Barna za ta iya biyo baya ko? In yarinya ce karama wadda take akwai da zaka ga ita ta bata damu da auren ba, karatun shi yafi damunta, ba ma ta kula kowane namiji. To wannan ba laifi ka kau da kai ta yi ta karatunta. Amma duk daga alamun cewa tana son auren kuma ta isa auren, kuma aka cewa tana son auren, to a yi maza maza a mata aure don ya zama an toshe barna. Wani zan kuma maganar karatu ba ne, maganar shiryawa ne. Shi yana ita ba makaratun take ba, amma dole sai an shirya. Sai ga an sa ranar shekara ɗaya. To a wannan shekara ɗayar sai ga wani barna ta faru. Saboda zina takan lalata al'umma, musamman 'ya'ya mata da kuma mazan ma gaba ɗaya.
Saboda ka ayi ƙoƙari a ga cewa duk hanyoyin da zai zama aure yana da sauƙi, a yi hakan. Zina kuma ta zama an toshe kafarta. Allah samu dace. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yasbahu fi an-nahr, sai mutumin da kaje ka samu shi kuma yana ninkaya cikin korama, wa yulqamu al-hijara, ana jefa mai duwatsu, fa innahu akilur riba, shi ko mai cin riba ne. Wannan azabar fa ana musu ne a kabari, a kabari, a hayatul barzakh ake musu wannan azabar, rayukan su ake ma irin wannan azaba kafin su je tashin alkiyama. Wa amma ar-rajulul karih al-mir'a, amma mutumin da ka gani mai mummunan gani, alladhi inda an-nar yahushuha, wanda ka gan shi a wajen wuta yana ziga wutar, yana hurata, wa yas'a haulaha, yana kaiwa ya komo tsakaninta a gefenta, fa innahu malikun khazinu jahannam. To shi ake cewa Malik, mai gadin wutar jahannam. Shi kanshi mala'ikan bai da kyan gani, saboda shi yana harkar wuta ne. To ana son ya firgita 'yan wuta, ya ba su tsoro. Me yasa ke da mummunan sifa wadda ba ta da daɗin gani? Haka mala'ikun mutuwa suke, in za su zo ga kafiri ko mumini, to akwai mala'iku wanda suke zuwa don su yi mai mummunan bishara. Suka zo cikin mummunan siffa da baƙar fuska da ban tsoro da firgici. Haka za su zo su ta tsorata shi, suna cewa yau za ka ɗanɗana kuɗarka. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Eh, za su ce yau za ku ɗanɗana, ko zai ɗanɗana azabar wulaƙanci. Yau za a wulaƙanta mutum saboda abin da ya kasance yana yi na girman kai a ban ƙasa, ai wa'azi ya ƙiji, da kuma kafirce ma girman kai ga ayoyin Allah. To haka mala'iku suke zuwa na azaba a mummunar siffa. Allah kiyaye mu da ganin su. To amma idan na rahama ne, su kuma sai zo a kyakkyawan siffa da kaya masu kyau da kamshi da fuska mai kyan gani, su zauna suna wa mutum bishara, suna cewa kada ya ji tsoro. To hakan an je lahira akwai mala'ikun aljanna, shugabansu shine Ridwan. Wasu mala'iku ne kyawawa masu kyan gani, za su dinga shiga suna kaiwa tsakanin mu'mini suna cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, suna sallama ga mu'minai. To akwai kuma na wuta, shugabansu shine Malik. Wa amma ar-rajul at-tawil alladhi fi ar-rawda fa innahu Ibrahim. Amma kaga wannan dogon mutum da ka gani a lambu, Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Wa amma al-wildan alladhina hawlahu, amma yaran da ka gani a gefen sa, fa kullu mauludin mata ala al-fitra, duk wani yaro da ya mutu akan fitra, to shi ake tattara ma a ƙarƙashin ainihin tarbiyya ta Annabi Ibrahim ake tara su. Wa fi riwayatil Barqani wulida ala al-fitra, wanda aka haife shi akan fitra shine dai yaro da ya mutu bai balaga ba. Faqala ba'd al-muslimin ya rasulullahi wa auladul mushrikin, hadda yaran mushrikai? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa auladul mushrikin, hadda yaran mushrikai su ma ai ba su girma ba, balantana ce sun zama kafirai. Wa amma alqawmul ladina kana shatrun minhum hasanan wa shatrun minhum qabih, amma mutanen da ka gani rabin jikinsu mai kyau, rabin jikinsu mummuna, fa innahum qaumun khalatu amalan salihan, to su ne mutanen da suka gauraya aiki na ƙwarai wa akhara sayyi'an, da kuma wani aiki mummuna, amma a ƙarshe tajawaza Allahu anhum, Allah ya ainihin gafarta musu, yi musu afuwa. Isa aka ce su je su wanke, su fada cikin wannan ruwan, da suka shiga ruwan sai ga jikinsu ya koma gaba ɗayansa mai kyau. Allah samu dace. Ina ga shi kenan, hadisin ya kare ko? Ba za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To kamar maganar da kai masu kan masu yaɗa shari ɗin nan ko masu zagin mutane. To za da wanda ake musu mukamin da ake ba ake gaya musu wasu sojojin baka, su biyan su za a yi. Su shiga media ma musamman. Su je su wulaƙanta wani, su faɗi ma ƙage-ƙage abin da bai ba.
Ƙwarai ko sun shiga, in dai ƙarya suke yi. In dai ƙarya mutum ya faɗa ya shiga, ya yi ƙarya an yaɗa ta a duniya. Allah kiyaye mu. Na'am.
Na farko, na maganar da masu sakaci da sallah da maganar Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani.
Masu mene?
Wanda kace masu abin nan sakaci da sallah da abin nan karatun Ƙur'ani.
Shine an ce watsi da Qur'ani shine watsi da karanta shi da aiki da shi. Ƙaurace mai gaba ɗaya. Ba a karanta ba aiki da shi. Ai laifi ne mai girma. Sai mutum bai karanta Qur'ani baya aiki da shi. Bayan da ya iya karatu kuma gashi baya sallah. To in aikin guda ukun suka haɗu shine ya tabbatar da wannan azaba. Na'am.
Game da riba, yanzu da muka samu kanmu kuma banki malam, ka kai kuɗi banki an ɗan ƙara maka kuɗi da sauransu.
Eh.
Wani uzuri ko kuɗi?
Ba uzuri, sai ka cire wanda aka ƙara ɗin ka san yadda za ka yi da su.
Amma ba ka sani ba malam.
Baka san ƙara ba? Ya kai baka sani ba, ba yawa kenan.
Ne wurin babu yawa yanzu kai.
To amma ka san ana ƙarawa ai. Ka san ana ƙarawa misali. To sai ka ƙaddara me aka ƙara. Sai ka cire ka ba da shi a wajen wani ayyukan da za a amfana da shi. Haka malamai suka ce. Na'am. Eh. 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 To akwai saɓani tsakanin malamai wajen sabanin niyya ta liman da niyya ta mamu. Wasu sun ce dole a samu ittifaƙin niyya a malikiyanci kenan. Bai halatta niyyar liman daban, niyyar mamu daban ba. Saboda ina ka samu sabanin niyya, su suna ganin babu sallah gaba ɗaya. Wannan shine fatuwar malikiya. Amma su malamai suka ce a Allah manzo Allah ce innamal a'malu binniyat. Aiki niyya ake duba, kowa zai iya niyyarsa. An samu a zamanin manzo Allah an samu saɓani tsakanin niyyar liman da mamu. Liman yana nafila, mamu kuma yana farilla. Saboda babu laifi. To wannan shine abin da malaman hadisi suka tafi a kai da wasu malaman. Sai dai su ma sun ce to shin kowace sallah za a iya yi ko sai ya zama sallah iri ɗaya, kamar magariba iri ɗaya wajen yawan, kamar azhar da la'asar, kaga yawan rakawoyin su ɗaya ne. Wasu suka ce sai ya zama iri ɗaya, wasu suka ce kai koma ba iri ɗaya ba ne, ko tsakanin magariba da isha ne zaka iya bin sa. Saboda yanda ya ɗin nan sai ka zauna har sai ya kawo raka'a ta hudun ka jira shi, in ya sallame sai ku sallame tare, shikenan kayi magariba. Na'am. Alaikum salam.
Kamar irin kasuwancin da ake yi yanzu, idan ka je za ka ga mutum ya zo da kaya, sai ya zo ya ajiye, sai mutum ce na siya naira kuma gefe guda kawai ka bani wani.
Eh. Na'am.
Sai ce kuma gefe guda kawai ka bani wani zan ba ka. Sai wanda ya zo siya ɗari a wurinsa. Sai ka ce ka siya mishi, shi kuma sai ya kira wani shi ma ya zo. Na siya 200. Haka za a je sai an kai ya kai kamar 300.
Ba ko sisi.
Ba ko sisi. Wanda sai da na ƙarshen ya siya, sai wanda ya zo ya zare nashi, wanda ya zo ya zare nashi, wanda ya zare nashi, abin da za a kai. Sai na ƙarshen sai a zo a ɗiba a shirya kayan kawo a yi sayar da wannan.
A wannan ai kowa sun furci hukuncin shi ko? Wannan haramun ne.
Don kasuwanci kai abu mostly abin da ake yi sai haɗa kayayyaki na
To Allah ya sauke, wannan haramun ne. Na'am.
Samun su da Malik da ni ka fasara shi ne ka ce da murakkab.
Eh.
Samun ɗana suna Malik.
Ba laifi. Maliku ba ga mai Imam Malik ma. Za ka yi zama shi Malik ɗin ai mutumin ƙwarai ne. Shi mala'ikan ba aikin Allah yake ba? Ko mutum banza ne? Aikin Allah yake yi, Allah ne ya sa shi ya wuta azaba. Saboda ka shi ma'aikaci ne, Allah ne ya sa shi. Shi abin da yake ibada ne. Saboda yana cin bayan Allah na ƙwarai shi Malik ɗin. Sai dai aikin shi shine azaba ga 'yan wuta. Yanzu a duniya ba mu da masu azaba ga barayi da 'yan abin da mutanen banza ne su? Yawa.
Muni.
Munin fuska a'a.
Ana cewa ba ki sa su mutum Jibril, Mika'il su.
In ji wa ya ce ba kyau. Ni ban san ce ba kyau ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.